Ya taso sai ya dinga hango waccan musifa da wancan bala'i da ya jefa kansa a ciki. Kowa ya san halin da ake ciki yanzu a Kano, wanda duniya gaba ɗaya kallo ya dawo Kano gaba ɗaya, sakamakon abin da ke faruwa na tuhuma da ake mai girma gwamna da karɓar rashawa da cin hanci daga wasu 'yan kwangila, wanda wasu bidiyo suke ta yawo a kafafen yaɗa labarai, wanda kuma majalisar dokoki ta jihar Kano ta ɗauki nauyin yin bincike domin tabbatar da gaskiya ko ƙaryar wannan fefe na bidiyo da yake yawo. Wannan abu da majalisa ta yi abu ne mai kyau domin tabbatar da gaskiya da kuma yin aiki da ita. Domin mutane ne guda biyu, ɗaya ɗan jarida, ɗaya ɗan siyasa. Ɗan jaridan nan ya yaɗa waɗannan fefe na bidiyo kuma ya saba Alƙur'ani, ya zo majalisa yana tabbatar da cewa abin da ya yaɗa na fayafayen bidiyon nan gaskiya ne. Sana ɓangaren gwamnati suna ƙaryata cewa waɗannan fayafaye na bidiyo ƙarya ne, sharri ne, ƙage ne ake mai girma gwamna. To yanzu ina gaskiya take? Idan ka ce ƙarya da sharri da ƙage aka wa mai girma gwamna, da wani dalili? Idan ka ce gaskiya ne mai girma gwamna ya yi haka, da wani dalili? Wa za ka gaskata a cikin waɗannan ɓangarori guda biyu? Wannan ne yasa ƙasashen duniya suka tsira ido su ga irin bincike da majalisar dokoki na jihar Kano za su gudanar domin tabbatar da gaskiyar ɗan jarida ko ƙaryarsa, ko tabbatar da gaskiyar gwamna ko ƙaryarsa, wanda a ƙarshe kowanne ne ya faru to darasi ne gare mu al'umma baki ɗaya. Idan ya tabbata cewa ƙarya da ƙage da sharri aka wa mai girma gwamna, wannan zai ƙara masa daraja, zai ƙara masa ƙima, zai ƙara masa mutunci, zai kuma ƙara masa ɗaukaka. Sannan kuma zai zama hukunci mai tsanani akan ɗan jaridan da ya yunƙurin ɓata masa suna. Idan kuma ya tabbata cewa wannan kuɗi na rashawa ne ko mai girma gwamna ya karɓe su, to wannan babban wato abin nan kamu ne wanda aka yi a jihar Kano wanda ba taɓa irinsa ba, shine kama babban ɗan siyasa wanda ya fi kowa girma da daraja a jiha, a kama shi da irin wannan mugun laifi, kuma an hukunta shi, wannan zai tsorata kowa a faɗin ƙasar nan baki ɗaya, musamman gwamnatin da shugaba Buhari yake jagoranta, wanda ya shelanta wa duniya zai yaƙi cin hanci, zai yaƙi rashawa, zai kuma tabbatar da tsaro da tattalin arziki a wannan ƙasa. Waɗannan su ya taimaita al'umma a shekara ta 2003 da shekara ta 2007 da shekara ta 2011 da shekara ta 2015 da kuma yanzu shekara ta 2019 da za a yi zaɓe na gaba. Abin da bai canza ba shine yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma gyara tattalin arziki da inganta tsaro. Idan wannan abu ya tabbata aka yi ƙoƙarin canza shi ko murɗe shi ko canza masa sura, to wannan zai zubar da mutuncin gwamnati tun daga sama har ƙasa, kuma zai nuna cewa yunƙurin da ake ta yi na yaƙi da cin hanci da rashawa to ba gaskiya ba ne. Akan wannan an cire manya-manyan 'yan sanda an ɗaure su. Akan wannan tuhuma an cire darakta ma na SS na ƙasa. Akan wannan an kama Malam Ibrahim Shekarau wanda ya yi gwamna shekara 8 a Kano, ya yi minista, gashi yana da sarauta, ya yi minista, ya shekara 8 yana gwamna, da duk mutuncinsa da darajarsa da ake gani a Kano, amma an kama shi an kai shi kotu, an ce ana tuhumarsa da cin kuɗi na rashin gaskiya. Kaga wannan zai nuna cewa idan gwamnati ta ɗau mataki wajen tabbatar da wannan gaskiyar abin na korewa ko tabbatarwa, lalle zai zama wani babban darasi ga 'yan siyasa. Nan gaba idan aka tabbatar da wannan aka yi hukunci, to nan gaba sai an ce maka ga mulki ma ka ƙi zuwa ka karɓa. Wannan kokawar da ake ta yi da rigima da zubar da jini da shaye-shaye da siyar da mulki duk za a daina shi idan mutane suka ga ana kama manya ana musu hukunci. Nan gaba sai an ce maka zo kai kansila, kana wallahi ba na so. Ko a ce zo kai ciyaman, ka ce wallahi ba na so. Sai an jawo ka da ƙarfi sannan za a baka kujerar ciyaman ka karɓa, saboda mutane Za su ga cewa ko ina ka je baka sha ba idan dai aka same ka da laifin mu'amala da cin dukiyar jama'a. Haka muna fata Allah ya ba majalisa ƙarfin gwiwa, Allah ya taimake su, kar su ji tsoro, kar su razana, domin sun taɓa yunƙurin irin wannan a baya na tsige sarkin Kano da aka tuhume shi da cewa ya taɓa mutuncin mai alfarma gwamna, aka yunƙurin cire shi, daga baya ya yaɗu cewa sun karɓi cin hanci da rashawa, wanda sakamakon haka sifika ya asara kujerarsa. Duk kuna da wannan labarin ya yaɗu a tsakani. To wannan sifikan da aka cire a baya akan yunƙurin cire sarki an karɓi cin hanci, shine Allah ya dawo da shi ya bashi wannan kujerar, kuma za ke tuhumar gwamna. To kaga shi ma jarabawa ce ta same shi yanzu. Sai ku yi ƙoƙari ku kare mutuncin ku, ku kare mutuncin jihar Kano, domin irin wannan kes ɗin yanzu ana yin sa a duniya. Akwai ɗan jarida da aka kashe shi a ofishin jakadancin Saudiya, wanda duniya kaf ta koma kan wannan. Shi ma kuma magana ɗan jarida ne da magana hoton bidiyo, cewa an ga shigarsa ofishin jakadancin Saudiya da ke Turkiya, amma ba a ga fitowarsa ba. Sai ga wasu mutane sun fito yadda bidiyon ya nuna suna ɗauke da jakunkuna manya. Sai ake ganin ɗan jaridan nan shaƙe shi aka yi, aka yanka shi, aka sa aka daddatsa shi, bayan an zara namansa, an zara kayan ciki, aka yi shi gunduwa-gunduwa, aka zuba a leda, aka zuba a jaka, aka zage jakar, sai aka juya kan kyamarar, sai ta kalli sama, sai aka fita da shi. Wanda duniya ta sa ido, dole yanzu ƙasar Saudiya ta fito ta yarda cewa lalle akwai wasu mutane 10 da ake tuhuma ofishin jakadanci, su suka kashe wannan ɗan jarida, suka mutsutsuka namansa, suka zuba a jaka, suka fita da shi. To kaga irin wannan yanzu duniya tana sa ido ƙwarai da gaske. Haka muna fata Allah ya taimaka majalisa wajen yin hukunci bisa adalci, ba tare da la'akari da a goyi bayan ɗan jarida ko a goyi bayan gwamna ba, a goyi bayan gaskiya. Wanda yake da gaskiya tabbatar masa da ita, kuma kowaye ya yi laifi a hukunta shi. Wannan shine zai sa al'umma ta zauna lafiya. Muna fata Allah ya zauna mana jihar mu lafiya, ya kuma zauna da ƙasar mu lafiya, ya kuma ba mu zaman lafiya da alkhairi, ya yi mana cututtuka da bala'o'i da masifu da tashin hankali. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu Najeriya kai mata albarka, ka yaye mata masifu da kashe-kashe da fitintunu da tashin hankali a Zamfara da Kaduna da wasu gurare da ake ta tashin hankali ake zubar da jini. Allah ka kawo ƙarshen wannan. Zaɓe da yake gabatowa, Allah ka zaɓa mana nagari tun daga sama har ƙasa. Allah ka zaɓa mana nagari. Allah muna roƙonka kai mana rahama, ka ji kanmu, ka yaye mana fatara da bala'i da musifa, ka tabbatar da mu bisa imani har mu tarar da kai.